Man Sagir, idan mutum ya sake matarsa shika ɗaya, Ubangiji ya ce kar ta fita, ta zauna. Kai miji Allah ya ma togaciya ya ce kar ka fidda ita. Ita matar aka ce kar ta fita, ubanta da uwarta Allah ce kar su ɗauke ta. Ka kalli dokan nan da kyau. La tukhrijuhunna min buyutihinna. Allah ya ce idan kun sake matanku shika ɗaya ko shika biyu, Allah ya ce kar ku fidda su. Ka san wani wanda bai da mutuncin yana sake ta, kayanta zai dinga ɗiba yana watsi da shi. La tukhrijuhunna min buyutihinna. Allah ya ce kar ku fidda su daga ɗakunan su. Sai Allah ya dawo kan su matan, wala yakrujna. Allah ya ce ke ma in an sake ki kar ki fita ki tafi gidanku. Duk yadda ya muku kar kai ka fusata ka ce yarka ta dawo gida. Ubangiji ya ce baya so. To doka ne na Allah. Ƙarshe sai Allah ya ce wa man ya ta'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Duk wanda ya taka wannan dokan Allah ya ce ya shiga uku. Ko kai ka sake ta ka kore ta, ko ita a sake ta ta fusata ta bar gidan, duk wanda ya karya dokan nan ya shiga uku. Wa man ya ta'adda hududallah, Allah ce duk wanda ya taka dokokin Allah faqad zalama nafsahu, ya cuci kansa. Kamar wani ne ya ce Allah to zaman me da su yi, ya ce la tadari ko la'alla Allah yuhdisu ba'da zalika amra. Allah ce ta yiwu a shirya, Allah na so a shirya. Ta zauna a gidan ta yi idda, me dalili? Allah ya ce ina so a shirya. Aka zo aka sake shika na biyu, Allah ya ce ka yi haƙuri ka riƙe ta. Fa'iza ɗallaktumun nisa fa balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi ma'ruf. Allah ya ce in kun sake su kuka ga lokacin idda ya kusa ya ƙare, Allah ya ce ku yi haƙuri ku dawo da su. Kome Allah ya ce wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. Miji kuma shi yake da ikon me da ita, kuma ba dama mijinta ya ce ya me da ita, ubanta ya ce bai yadda ba. Ba dama ya ce ya me da ita, uwarta ta ce bata yadda ba. Ba dama ya ce ya me da ita, ita matar ta ce bata yadda ba. Alqur'ani ya hana. Mata da mijin, Ubangiji ya ce in sun kalli maslaha, in sun kalli maslaha, Allah ce su koma. A duba wannan gefen, a duba wannan gefen, a duba wannan gefen. Fala ta'dhuluhunna an yankihina azwajahunna idza taradu bainahum bil ma'ruf. Allah ya ce ma uwa da uba kar yarka su daidaita da mijinta da su koma, ka ce baka yadda ba. Jama'a kuna ji a Qur'ani? Allah ce ka bar su. In aradu islaha, in dai sun fahimci maslaha, Allah ce kar ku raba su. Aka yi biyu, to da aka yi na uku, yanzu kuma Allah ne ya ce bai so a koma. Yanzu wanda ya sa hannu ya ce a koma, ai zai sha wuya. Na ɗaya Allah ne ya ce a koma, ya lallaɓi miji ya ce ka yi haƙuri a koma, ya lallaɓe ta ya ce a yi haƙuri a koma, ya ce ma iyaye kar ku hana ta ta koma, kar kuma ta bar gidansa. Ya sake sake ta na biyu, Allah ya ce ka yi haƙuri ka mai da ita. Ku dubi maslaha a gyara. Uwa da uba kar ku hana a koma. Da aka yi na uku kuma Allah ya ce to ni kuma yanzu bani so a koma. To yanzu wanda ya sa hannu ya ce a koma zai yi rayuwa mai kyau? To sai a je a haɗa baki da wani. Kaga wannan ai wayo wa shari'a ne. Ko ita ta je ta yi aure ta lallaba ta dawo. To ka lura duk wanda suka yi wannan bala'in da suke shiga kuma ya fi bala'in da suka yi shiga uku.